Zuwa ga mata da maza masu kallon hotuna da bidiyo na batsa. Za mu yi bayani abubuwa 13 da kallon bidiyon batsa yake jawo ma rayuwar ɗan adam. So ya kamata ka tsaya ka saurara, domin in kana ɗaya daga cikin waɗanda suke aikata irin wannan abun, ka yi ƙoƙari ka daina. Na ɗaya, shin kun san abubuwan da kuke kalla yana ɗaya daga cikin manyan laifuka kaba'ir wanda Allah yana tar da masu aikata irin wannan? Abu na biyu, shin kun san abubuwan da kuke kalla yana gadar da ƙasƙanci da kuma raunin imani? Ƙwarai kuwa, ki sani, ke mai kallon bidiyon batsa. A duk lokacin da kika kalli bidiyon batsa sau ɗaya, cikin imaninki 100% ana rage maki 2%. Domin haka ya kamata ki yi wa kanki faɗa ki daina. Ina mai baki shawara ki danna zuciyanki ki kama istighfari. Abu na uku, shin kun san abin da kuke kalla yana kawo raunin idanu da ƙwaƙwalwa da yawan mantuwa, abu ƙanƙani sai ka manta? Ƙwarai kuwa, saboda daga lokacin da kake kallon bidiyon banza, zai kasance ƙwaƙwalwarka tana juya da jininka yana jijjigawa fiye da tunanin ƙwaƙwalwarka. Domin haka ya kamata a kiyaye. Abu na huɗu, shin kun san wannan kallon yana sa mutum ya fita daga cikin waɗanda Allah ya yarda da su, kuma yana rage kurjini da daraja? To kaga duk abin da zai sa Allah ya yi fushi da kai har ya cire ka daga cikin waɗanda ya yarda da su, kaga ko ba ƙaramin abu ba ne. Don haka ‘yar uwa, ɗan uwa, ya kamata a yi haƙuri a kiyaye. Sai abu na biyar, shin kun san wannan kallon yana hana mutum samun ilimi ko manta shi da kuma toshe basira da dai sauransu? Sabida haka ya ke ‘yar uwata, idan kina ɗaya daga cikin masu aikata wannan abin, don Allah ki yi wa kanki faɗa ki daina, sabida mafi yawancin wannan abin mata sun fi aikata shi. Abu na shida, shin kun san wannan kallon yana hana samun jin daɗin rayuwar aure mai inganci da mijinki ko matarka, kuma duk da kuna son junanku? Saboda wannan kallon da kuke yi yana tayar maku da sha'awa, za ku ke jin daɗin wannan abin. Su wannan abin zai sa za ku daina sha'awar mijinku ko kuma shi mijin ya daina sha'awar ku idan shi ne yake aikata irin wannan. Sai abu na bakwai, shin kun san cewa za ku iya mutuwa a cikin wannan yanayin aikin saɓon, wato ku yi mummunan cikawa? Kuma wanda ya shaƙu da wannan kallon baya iya dainawa cikin sauƙi. Amma haka nan ku danna zuciyanku sai ku ci gaba da istighfari. Sai abu na takwas, shin kun san jikinku zai gaya maku ko ba daɗe ko ba jima idan ba ku tuba ba kuka mutu cikin irin wannan halin, domin za a ga mummunan sakamako tun a nan duniya da kuma lahira? To kaga ya kamata mai yi ya tuba domin kada ya haɗu da fushin Ubangiji. Sai abu na tara, shin kun san cewar duk abin da kuka yaɗa na zunubi kuna da kasanku ko bayar mutuwanku wanda yana nan yana gudana? To don haka ya kamata mu daure mu shuka abu mai alkhairi a rayuwarmu, domin ko bayan babu mu za a ga abin kuma za a tuna da mu domin a yi mana addu'a. Wannan haka yake, daga lokacin da ka mutu, idan ka gina wani abu, especially masallaci, wajen ibada, rijiya irin wanda ake zuwa a sha ruwa, so su ne ake kira sadaka masu gudana, ko bayan ka mutu suna nan suna shiga cikin kabarinka. Allah ya samu shuka. Sai abu na 10, shin kun san cewar duk wanda ya bar wani abu domin Allah, Allah zai musanya masa da abin da ya fi shi alkhairi? Don haka ku daina don Allah. Sai abu na 11, shin kun san cewar Ubangiji Allah yana farin ciki da tuban bawansa? Don haka ku yi haƙuri don Allah ku daina. Sai abu na 12, shin kun san cewar Allah zai wadata ku da falalarsa idan kuka kama kanku daga haramun? Allah zai ƙara muku kamala da nagarta. Sai abu na 13 kuma na ƙarshe, shin kun san cewar sha'awar 'yan mintuna za ta iya jawo muku azaba a gobe lahira? Domin haka 'yar uwa, ɗan uwa, ina kira gare ku, idan kuna ɗaya daga cikin masu aikata irin wannan abun, wato kallon bidiyon batsa, to don Allah ku yi haƙuri ku yi wa kanku faɗa, ku daina, saboda yana cutar da lafiyanku. Fitar da mani ta hanyar da bai dace ba, ma'ana ta kallon bidiyon batsa ba tare da saduwa ba, yana cutar ga lafiyar ɗan adam. Sannan kuma ga tarin zunubi wanda ka tara wa kanka ta wajen kallon bidiyon nan na batsa. To ƙarshen bidiyon mu kenan. Kada ku manta ku mana subscribing da kuma liking da kuma comment.